Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
24. Shirin za mu soma da fada Prime Minister, inda a ranar ta yau Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da jakadan ƙasar Shin da ke aiki a nan Nijar. Hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, ma'ana tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Shin, na daga cikin muhimman batutu wanda tattaunawar tasu ta mayar da hankali a kai. Daga nasu ɓangare, ministan kasa, ministan da ke kula da harkokin cikin gida, General de Brigade Mohamed Tumba, ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Sudan da suka zo na Nijar dangane da wata ziyara aiki. Su ɗin ma tattaunawar da suka yi ta mayar da hankali ne akan dangantaka, hulɗa ta girma da arziki da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Sudan. Ministan kula da harkokin samar da ruwan sha da kare muhalli, Colonel Mai Zama Abdullahi, ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar Damagaram. Da yake yi wa manema labarai, abokan aikinmu na huskar jihar ta Damagaram ya tabbatar musu da cewa ya gamsu matuƙa, sannan kuma in Allah ya yarda nan da ɗan lokaci za a ga canji a cikin tafiya ma'aikatan na samar da ruwan sha da kuma kare muhalli a cikin jihar ta Damagaram. Ga abin da yake cewa.
Ka shigo ta Tanit a cikin karkara Kankara. Mun je mun gani inda wani proje na Banque Mondiale da yake kama ma Niger ake aikin wannan ramun da ake cewa gina kaci. Daga nan kuma sai muka komo a garin Guntu, wurin da muka zo muka iske kaman famfi na zamani da an kai da yake ba kaman gari huɗu zuwa biyar ruwa. Da muka huto daga can muka biyo wurin cibiyar ruwan nan da take aiko ruwa a Damagaram daga Arunguza. To kun san nan babban magana, in ka ce ba Damagaram ruwa kenan babban magana. To saboda shi ne sai da muka tahi aka ce gani ya kori ji. Matakan da aka ɗauka ko da ake nan ana ta ɗauka na ya nesa a yi a ciwo kan wannan abun. Akwai forage forage da ake nan ana yi sabi. Akwai wuri inda ake nan ana wani aiki tun da damana ce ta kusanto na wanda za a iya tarbon tara ruwa. To hallo dai abin da ya shahi wajen ruwa kuma wajen cikin karkarar Murya, inda muka zo wurin wata cibiyar ruwa ita ma a Gafati, da ya zamanto kaman komin komin duka na wani kolaram da wani ce ƙaramin gunduma na ta biyar ta Damagaram da sauransu duka suna ba su ruwan sha a nan wurin. Mun gewayo wajen aikin gandari da aka tanada aka tadda wannan aikin. Abokin aikinmu na minista mai kula da noma da kiwo ya zo ya shiga jagorancin tada wannan aikin. Muka ga ya dace mu tsaya mu duba mu gani. To nan ma kuma dai mun ji daɗi ga yadda mun ka iske a kwana 10 yadda aikin ya kai. Mun yada zango a Dogo, inda muka zo muka iske wata ƙungiya mai zaman kanta mai hannu da shuni ta kama inda take horarsa kamar yara 300 da suka zo daga gari takwas. Ake ba su horo bisa abin da ya shahi sauya yanayi, kuma bisa yadda ya ake yi tattalin icce a kai lokacin da za a shifka shi. Mun kai zango a Bande, inda muka zo muka iske kuma nan cooperative masu aiki shiko na ɗiban zumuwa. Kuma sai mu ce ke mun yi farin ciki ga abin da mun ka iske. Gaskiya ne daga wajen ma'aikatanmu akwai 'yan kurakurai inda kaman ma'aikata ba su ishe su ba ko wani kayan aiki bai ishe su ba. Wannan duka mun ɗoka mun rubuta shi, zai zama na kaman abu na nazari wanda za mu iya mu gani Cikin lokaci kaɗan kakane za mu yi mu ciwo kan wannan abu.
Magabata na gwamnati na gargajiya na gundumar Dogon Dutse a jihar Dosso sun shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, haka zalika ya ba mu damuna mai albarka. Wakilinmu Omar Bube ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Doso.
Wannan karatun ya kasance amsa ce ga kira wanda shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyauci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar tamu ta Nijar, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya yi zuwa ga sarakunan gargajiya da dukkanin malumai na nan ƙasar tamu ta Nijar don roƙon Allah mai kowa mai komi ya sabkar da kwanciyar hankali da damana mai albarka a cikin ƙasar tamu ta Nijar. Cikin dai bayanan nashi, mai martaba sarki na Arewa ya yi muna gagarumin bayani bisa dalilan ita wannan haɗuwa.
Makasudin wannan taron shine bayan mun sadu da shugaban ƙasarmu na Niger, cewa da General Tchiani, ya yi kira gare mu saraki na cewa mu koma cikin ƙasashenmu, mu yi ƙoƙari da mu da malumma da jama'anmu mu sa hankalinmu cikin zaman lahiya. Sa hankali cikin zaman lahiya shine mu uwayen ƙasa ne mu sa addu'a, kamar yadda kun ka gani na an sabke Kur'ani, kuma za a ci gaba da addu'a na cewa Allah mai kowa mai komi ya kawo muna kwanciyar hankali da zaman lahiya cikin Niger. Mu ƙara addu'a duka inda sojojinmu suke masu ba da kariya ta fannin tsaro, duka inda suke, Allah ya ba su nasara bisa azzalumai waɗanda kun ka sani ba gere ba dalili suna addaban mutanenmu masu ayyukansu, musamman manoma da makiyaya. Bayan wannan ma ina so kuma malumma in su yi wannan addu'a su ƙara muna addu'a cewa wannan damanan Allah ya sabke muna ita da alheri.
Sannan an yi ita wannan haɗuwa gaban idanun Kapitan Yahu Ada Kantoma na gunduma ta Duci, shi ma dai ya faɗi albarkacin bakin shi.
Ina muku godiya mutanen Dogon Dutse da lalle mun zo Dogon Dutse mun iske mutane da su haɗin kai. A yi addu'a dare da rana saboda ƙasar zaman lahiya. In ka zaman lahiya wa kowa shi na jin daɗi. Ko ka da arziki in ba zaman lahiya ba ka ci arzikin nan.
Daga ƙarshe muna tunana muku da cewa wannan haɗuwa ta samu halartar malumai da sun ka hito daga sassa daban-daban na gundumar ta Duci da ma sauran magabata da sun ka zo domin halartar ita wannan haɗuwa.
Mu dawo nan birnin Yamai, inda ƙungiyar dattijai na ƙasar nan ta yi wani taro a ranar yau, sannan kuma daga bisani ta fitar da sanarwa game da sa hannun da suka ce shugaban ƙasa ya yi ga al'amuransu. Domin jin ƙarin bayani ga ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar.
Jin daɗinmu ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da ya yi muna ƙoƙari mun ka hiddo, ya hiddo muna takardar da muka jira yau da shekara 12. Ubangiji Allah ya biya shi wadda ya tuno da lattuzawan ƙasar shi. Ya gwada mana lalle alkawalin da ya ɗauka ga 'yan ƙasa yana cikin ƙoƙarin ya cika shi duka. Banda haka nan mun yi godiya ga Ministre de la Santé, de la Population et des Affaires Sociales, wanda shi ma da taimakon shi mun ka kai ga haka. Muna mishi godiya ƙwarai da shi da mataimakan shi. Ba mu mancewa da fatan alheri ga ƙasarmu. Muna fatan zaman lahiya da kwanciyar hankali su tabbata a cikin ƙasarmu ko da lokaci. Ɗiyanmu da jikokinmu wanda suka hilin daga don mu samu mu gida mu yi kwana. Muna musu godiya kuma muna ƙara musu ƙarfin su yi ƙara ƙarfi ga kokowa. Kuma wanda sun ka rasu ko sun ka ji ciwo, muna masa fata Ubangiji Allah shine mai sakamako ya saka musu da alheri. Wanda sun ka rasu, Ubangiji Allah ya saka musu da aljanna firdausu. Saboda haka muna nema ga shugaban ƙasa dai har yanzu gadda amince aiki dai rabi ya hito, muna jiran kashi na biyu. Cikin da Ubangiji Allah mun tabbata, mun yarda, mun san da sanin wata takardar ta rage ita ma za ta hita.
Daga nasu ɓangare, Sheikh Muhammadu Alhassan ya yi fashin baki akan falalar da ke tattare da kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, ma'ana watan babbar sallah, ga abin da yake cewa.
Watan Zulhijja ɗaya ne daga cikin watanni na kalandar Musulunci, kuma shine wata na 12 a kalandar ta Musulunci.
Sannan kuma yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, waɗanda suka haɗa da Zulqa'ada da shi Zulhijja da kuma Almuharram da Rajab. Wata ne wanda yana daga cikin watanni na aikin hajji, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Wata ne wanda yake da alfarma, musamman kwana 10 na farko na cikin wannan wata suna da alfarma, wanda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salih fihinna habbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam. Babu wa'yansu kwanaki wa'anda aikin ƙwarai ya fi soyuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka sama da mutumin da ya aikin ƙwarai a cikin wa'annan kwanaki na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka tambayi Annabi, walal jihadu fi sabilillah, ko da ma jihadi a cikin hanyar Allah? Annabi ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da ma jihadi, sai dai fa mutumin da ya fita da dukiyar shi da ran shi sai bai dawo da ko ɗaya daga cikin wa'annan ba. Malamai sun tattauna akan falalar wa'annan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja da kuma kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadana. Abinda suka tantance shine kwanaki na ƙarshen Ramadana suna da falala ƙwarai da gaske, amma su a ɓangaren dare falalarsu tafi yawa. Kamar yadda wa'annan su kuma suna da falala, su kuma a ɓangaren wuni falalarsu tafi yawa. Ana son musulmi ya mai da hankali ga aikin ƙwarai a cikin wa'annan kwanaki, musamman kamar karatun Alƙur'ani da zikiri da yawaita azumi. Ko da baka azumce su duka, to ka yawaita azumi a cikinsu, da dai sauran ayyuka na ibada waɗanda suka shafi sada zumunci da sadaka da sauransu. Sannan a cikin waɗannan kwanaki, ini na tara shi ya fi falala, wanda shine inin Arafa, wanda ga duk wanda baya Arafa ɗin ana son ya azumci wannan ini, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin wannan ini yana daidai da gafarar shekara 2, shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo. Sannan kuma malamai sun yi bayani akan hukunce-hukuncen mutumin da yake da niyyar yin layya a cikin wannan wata, wato ini na 10 kenan cikin wannan wata. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake da abin yanka ko yake son ya yi layya, matuƙar wannan wata ya kama, to ya kame daga aske gashin shi da kuma wato yanke farce, wato yankan ƙumba da wato sarwansu, har sai ya yanka layyar shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ummi Salama, raidar Allah ta ƙara tabbatar mata. Malamai sun yi magana uku akan wannan. Akwai wanda suke ganin haramcin haka kai tsaye kamar irin su al-Imam Ahmad bin Hanbal da sarwansu. Akwai kuma wanda suke ganin wato halaccin wato aski da yankan farce. Daga cikin malamai akwai irin su al-Imam Malik wanda suke ganin babu laifi saboda dogaro da hadisin Aisha wanda ya inganta, Bukhari da Muslim suka rubuto shi. Akwai kuma waɗanda suke ganin wato kyamarta yin haka amma ba haramci ba. Wannan su ne zantuttuka guda uku wanda malamai suka yi akan wannan. Magana mafi inganci wacce malamai suka tantance ita ce babu laifi ka kame daga aske gashi da kuma yankan farce, matuƙar dai kana nufin kai layya har sai ka yanke layyaka. Wannan kuma ya shafi magidanci ne kawai ba tare da iyalan shi ba.
Mu karkare shirin da raskunan da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci dangane da ayyukan da jami'an tsaron ƙasar nan ke yi wajen yaƙi da al'amarin ta'addanci da wasu miyagun ayyuka da ke iya kawo cikas ga tafiyar ƙasa. To idan muka dubi sakamako na baya-bayan nan daga ranar 2 zuwa ranar 5 ga watan Yuni, sojojin na mazajen daga sun gudanar da ayyuka da dama a cikin nasara daga wannan wuri zuwa wancan domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan dangane da yaƙin da suke yi da ta'addanci da waɗansu miyagun ayyuka da ke yin cikas ga al'ummarmu. Ta haka ne a cikin jihar Tillaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta a cikin wannan yankin, a farkon mako sojojin sun gudanar da kame-kamen mutane har guda Huɗu. Ta haka ne da farko suka kama wasu mutum biyu da ake zargin suna kai ma 'yan ta'adda kayayyakin da suke amfani da su. An kama su ne a garin Dan Mai Toka. Mutum na uku shi kuma an kama shi ne a garin Gawo saboda zargin da ake yi masa da hannu a cikin harin da suka kai ma jami'an tsaronmu a garin Tullun Damisa, inda wasu jami'an tsaronmu guda shida suka rasa rayuka. Sannan mutum na ƙarshe an kama shi ne a Tamules bisa zargin da ake yi mishi da haɗa baki dumu-dumu da 'yan ta'adda. Dukkan mutanen guda huɗu dai tuni an miƙa su ga hukumomi domin ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Dangane da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma kuma, a ƙoƙarin da sojojin ta ke yi na hana 'yan ta'adda walwala a cikin wannan yanki, sun ci gaba da gudanar da binciken kwakwaf daga wannan wuri zuwa wancan, wanda a ƙarshen makon da ya gabata aka yi nasarar kama wani mai da ake jin za a kai ma 'yan ta'adda ne. Shi dai wannan man, jami'an tsaron da ke sintiri ne bisa hanyar Yamai zuwa Namaro suka kama shi, kimanin litir 1,000 na isansi. Hakanan kuma a wajen Kakasi, wasu sojojin sun kama wani mutum ɗan ta'adda a daidai lokacin da yake gina rame domin binne wani bom na gargajiya da suka sarrafa da niyyar cuta ma jama'a. To game da haka, jami'an tsaron na sake jaddada ma jama'a farar hula cewa su yi hattara da taka tsantsan dai game da ayyukan da rundunar Niyya ke yi dabra da ayyukan da take yi na samar da tsaro. To jami'an tsaronta sun ci gaba da gudanar da waɗansu ayyukan na ƙarfafa danƙon zumunci da mu'amala ta gari tsakaninsu da jama'a farar hula. Ta haka ne a garin Wanzarbe sojojin suka ci gaba da rarraba ma jama'a farar hula masu ɗan ƙaramin ƙarfi kayayyakin abinci. A cikin jihar Tawa, yankin gunduma Tiliya, inda aka gudanar da aikin nan ko kuma horon nan na ƙara ma sojoji ilimi ta fannin hikimomi da dabarun yaƙi, wanda aka yi wa lakabi da Tarhanakal. To shi dai wannan aiki na horo da ya haɗa ƙasashen Niger, Mali, Burkina Faso da kuma Togo, haka zalika da Chadi, an kammala shi ne a ranar 3 ga watan Yuni bayan an kwashe makonni 2 ana gudanar da shi. Shugaban rundunonin sojan Nijar baki ɗaya, General de Brigade Musa Salau Barmu, shine ya jagoranci bikin kammala wannan horo da aka gudana a cikin barikin sojan Tiliya. Haka zalika bikin ya samu halartar mayya-mayyan magabata na sojoji da kuma farar hula da kuma tawagogin ƙasashen Chad da Togo, waɗanda su ma suka halarci wannan horo kamar da muka yi muku bayani. A wajen bikin kammala wannan horo an gudanar da wani gwaji na halbi da harsasai na gari, wanda hakan ke tabbatar da irin yadda sojojin na mazajen daga suka samu ƙarin ilimi dangane da maganar hikimomin da dubarun yaƙi daga wannan wuri zuwa wancan. A cikin jawabinsa na kammala wannan horo, General de Brigade Musa Salau Barmu ya buƙaci dukkan waɗanda suka halarci wannan horo da su yi tsit, ma'ana su yi shiru tsawon minti guda domin tunawa da 'yan uwa sojoji waɗanda suka rasa rayukansu a hilin daga yayin da suke yaƙi da ta'addanci. Sannan kuma ya isar da kyakkyawan yabo tare da godiya ta musamman zuwa ga ƙasashen Togo da kuma Chadi da suka amince domin halartar wannan horo na ƙarin ilimi da aka yi wa suna Tarhanakal, wanda ba shakka amsa ce gamsasshiya ga barazana iri-iri da ake fuskanta ta fannin tsaro sakamakon hare-haren ta'addanci a cikin ƙasashen namu. Haka zalika General de Brigade Musa Salau Barmu ya sake jaddada cewa yana da matukan muhimmanci a ba da hankali ƙwarai da gaske ga magana ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa idan ana son a yi nasara dangane da wannan yaƙi da ake yi da barazana iri-iri ta tsaro. Domin jaddada muhimmancin wannan horo na ƙarin ilimi, shugaban rundunonin soja na Nijar, General de Brigade Musa Salau Barmu, ya yi tuni da wani karin magana da ke cewa duk wanda ke son zama lafiya to wajibi ne sai ya shirya yaƙi. Saboda haka wannan horo ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa idan ana son lalle a tunkari duk wata barazana da ke kawo ma al'ummomin ƙasashen mu cikas. Sai dai kamin jawabin na shugaban rundunonin sojan na Nijar, General de Brigade Musa Salau Barmu, sai da babban kwamandan da ya kula da jagorancin wannan horo na ƙarin ilimi, Colonel Major Mamman Sani Kiyau, ya yi magana da farko, inda ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya a kan raskunan ayyukan da aka yi tsawon wannan horo na makonni 2, da ya bayyana cewa duk wani gurin da aka sa gaba an cin mishi ba tare da ɓata lokaci ba a cikin fara'a. Ta haka ne bayan maganar harkokin tsaro, ta fannin kiwon lafiya, marasa lafiya da dama ne suka samu aka duba lafiyarsu, aka kula da su, kuma aka yi musu magani kyauta. Sannan ta fannin abinci, kimanin mutum 11,990 ne masu ɗan ƙaramin ƙarfi aka rarraba ma kayayyakin abinci kyauta. Kana ta fannin ilimi, ɗalibai 1,500 ne za a ba kayayyakin karatu kyauta ruwan Allah, amma daga shekarar karatu mai kamawa. An dai kammala wannan biki a cikin farin ciki da murna, Wanda hakan ke tabbatar da cewa magabata sun gamsu ƙwarai da gaske, kuma za su ci gaba da tattaunawa lokaci zuwa lokaci akan duk wasu abubuwan da aka taɓo a cikin wannan horo, wanda ba shakka zai taimaka wajen inganta aikin da sojojin mazajen daga ke yi don samar da tsaro. Haka zalika ya ƙara ƙarfafa danƙon zumuncin da ke akwai tsakanin su. A cikin jihar Tawa, dangane da rundunar shara, a cikin daren 2 zuwa safiyar 3 ga watan Yuni, wasu sojojin da ke aiki bisa bariyar ta Kawo zuwa Cinta sun kama wata mata da ake zargi da fataucin miyagun ƙwayoyi. An same ta da kumusa 15 na tabar wewe da kuma miyagun ƙwayoyin pregabalin 2,250, haka zalika da maƙudan kuɗi. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na 2 da na 8, wasu sojojin da ke sintiri a Dirku sun kama wasu motoci biyu da ko kaɗan ba a yarda da su ba. Bayan da sojojin suka yi nasarar tsaye da motocin, suka kuma kama mutum uku da ke cikinsu. An same su da wayoyin salula, sannan kuma da bidiyo da suka ɗauka na tsarin da jami'an tsaronmu suka yi domin samar da tsaro a yankin. A ranar 4 ga watan Yuni da maraice kuma, wasu sojojin da ke sintirinsu na yau da kullum a wajen Inabangrit sun kama wata mota da ba a yarda da ita ba. Da aka bincike ta, an kama bindiga AK set a ciki da sharjar ɗinta cike da harsasai, haka zalika da miyagun ƙwayoyi masu yawa da kuma wasu na'urori iri-iri da ake zargin za a kai ma 'yan bindiga su ne. A cikin yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, a ranar Litinin ɗin da ta gabata sojojin sun kama wasu mutum biyu da ake zargi suna da hannu dumu-dumu a harkokin ta'addanci. An kama su ne a wajen Tondi Ƙwarai. Tuni dai aka miƙa su ga hannun hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Dabra da haka, jami'an tsaro na Police Judiciaire sun ci gaba da gudanar da aikinsu, musamman inda suke gudanar da wani binciken kwakwaf na waɗansu kisan kai guda uku da aka aikata, kuma ya zuwa yanzu sun yi nasarar kama dukkan waɗanda ake zargi a cikin wannan kisan kai ɗin guda uku. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, jami'an tsaron na sake jaddada yin kira gare ku, ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta yadda za a samu a ci nasara dangane da wannan yaƙin da ake yi da abokan gaba. Dalili kenan aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci a kowace rana. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. To masu kalam sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da shirin, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, sai an ji ku. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bai izinin lahi zani zo muku da wani sabon shirin.